Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Dakarun sojin Najeriya sun yi nasarar halaka 'yan ta'adda kusan 60 a wasu samami da suka kai yankin tafkin Chadi. Gwamnatin Tanzania ta ce mutane 500 ne suka mutu a tarzomar ta ɓarke yayin zaɓen shugaban ƙasar na bara. Amurka ta bayar da umarnin harbe duk wani jirgin ruwan Iran da aka kama yana da sanakiyoyi a Hormuz. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dakarun sojin Najeriya da ke aiki ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai a shirya arewa maso gabashin ƙasar sun samu nasarar kashe mayaka masu da ƙayar baya sama da 50 tare da lalata kwale-kwale da kuma ƙwace musu makamai a wasu samami da suka kai a kusa da tsibirin Kanuram a jihar Borno da kuma Kukareta a jihar Yobe, duk da suke a yankin tafkin Chadi. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Laftanar Kanar Sani ya fitar, ya bayyana cewar sun kai samaman farko ne a daren ranar Talata wayewar garin jiya Laraba a kusa da tsibirin Kaniram, inda a nan suka samu nasarar kashe masu tada kayar baya 30. Ya ce sojojin sama da ke aiki a ƙarƙashin rundunar ne suka gano 'yan ta'addan a lokacin da suke cikin wani kwale-kwale da kayayyakinsu, lamarin da ya sanya suka farmake su. Har wa yau, a wata sanarwa ta daban da Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar, ya ce sun samu nasarar daƙile wani hari da 'yan ta'adda suka kai garin Kukureta a jihar Yobe, inda a nan kuma suka kashe mahara akalla 24 tare da kwato tarin makamai da albarusai daga wajensu. Ya ce a daren ranar Alhamis ɗin nan ne masu tada kayar bayan suka kai harin da aka kwashe kusan sa'o'i 3 ana fafatawa, amma daga bisani sojojin suka samu nasara akan 'yan ta'addan ta hanyar kashe su da ƙwace bindigo kera AK-47 guda 18 da gurneti huɗu da alburusai da dama, duk da cewa akwai sojoji da suka samu raunuka a yayin ba ta kashin.
To cikin mayaƙan da sojin suka kashe su guda 44 har da wani babban kwamandan ISWAP da aka bayyana a matsayin Abu Umar. An shiga fargaba a jihar Borno da ke arewacin Najeriya yayin da wa'adin sa'o'i 72 na mayaƙan Boko Haram suka sanya don a biya su kuɗin fansar naira biliyan 5 kan mutane 416 da suka yi garkuwa da su bayan harin Ngoshe ƙaramar hukumar Gwoza ya kawo jiki. Ƙungiyar matasan kudancin Borno da sanya buƙatar Boko Haram ɗin a shafinta na Facebook ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da sauran masu ruwa da tsaki da su yi ƙoƙarin ceto mutanen. Ita ma Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci ɗaukar matakin gaggawa kan lamarin bayan buƙatar da sanata mai wakiltar kudancin Borno, Sanata Ali Ndume, ya shigar. Ga ƙarin bayanin da yi wa Ahmad Abba.
Kiran da na yi a cikin majalisar akan cewa gwamnati ta kara sa himma akan kwato mutane mu 416 da suke hannun 'yan ta'adda. Majalisa kuma ta yarda da haka ɗin, ta amince a cikin kudurorin da muka yi jiya a majalisa.
Wa'adi da 'yan ta'addan nan suka bayar ya kawo jiki, wani hali ake ciki bayan wannan korafi da kuka gabatar?
Jami'an tsaro dai na da labari suna aiki a kai. Mu dai kiran da muke shine su ƙara himma, su ƙara su yi intensifying, da tabbatar da cewa suna da hanyoyi daban-daban da kuma ba akwai bayanan sirri a ciki, ba maganar da za a yi a cikin gidan rediyo ba.
Sanata Aliyu Ndume kenan. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya mika wa majalisa buƙatar ciyo sabon bashi na dala miliyan 516,333. A wata wasiƙa da ya aikin majalisar wanda shugaban Godswill Akpabio ya karanto a zamansa na yau Alhamis, ya ce Tinubu zai ciyo bashi ne daga bankin Georges don aikin babbar hanyar Sokoto zuwa Badagry. Akpabio ya mika wa kwamitin da ke kula da harkokin ciyo bashi na cikin gida da ƙetare don yin nazari tare da baiwa majalisar bahasi nan da mako guda. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tabbatar da tsohon kwamishinan, wato Murtala Sule Garo, a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Wannan ya biyo bayan gartar da ta yi masa tare da tantance shi a wannan Alhamis din bayan murabusin da tsohon mataimakin gwamnan Comrade Aminu Abdulsalam ya yi. Ministan sadarwa na Ghana kuma ɗan majalisar dokokin ƙasar da ya jagoranci gabatar da ƙudurin dokar yaƙi da auren jinsi, Samuel George, ya ba da tabbacin cewa majalisar za ta hanzarta wajen ganin ƙudurin.
Dokar ya samu amincewar shugaba John Dramani Mahama cikin gaggawa. Ya dai bayyana haka ne lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen taron masu ruwa da tsaki da kwamitin tsarin mulki da harkokin shari'a na majalisar ya shirya a yau Alhamis. Sam George ya ce babban abin da suka sanya a gaba a yanzu shine ganin amince da ƙudurin dokar, ganin yadda tuni wasu ƙasashe irin su Uganda da Senegal suka yi kwaikwayo suka fara amfani da ita. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Chairman, since we introduced this bill in 2021, Uganda has
Tun lokacin da muka gabatar da wannan ƙuduri a shekarar 2021, Uganda ta kwaikwaye shi kuma ta amince da shi. Ita ma Senegal hakan ta yi, har ma ta yi masa kwaskwarima ta hanyar tsaurara hukuncin da ke cikinsa. Hakanan akwai kiraye-kirayen da muka samu daga ƙungiyoyi masu kima kamar ta Bishop Bishop ta Katolika, saboda yadda wannan ƙuduri ke da muhimmanci matuƙa. Daga ofishin babban liman, mai magana da yawunsa ya shaida mana cewa babban burinsa shine ganin an amince da wannan ƙuduri. Na yi imanin cewa majalisa na da alhakin cikar burinsa da kuma ta limaman Katolika ta hanyar tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata cikin gaggawa tare da gabatar da wannan ƙudurin doka ga shugaba Mahama. Sannan mu haɗa kai wajen neman sai shugaba Mahaman ya sanya masa hannu.
And then we can collectively demand that President Mahama signs the bill.
Fassarar kalaman ɗan majalisar Ghana Sam George. A jamhuriyar Nijar, yayin wata zantawa da tashar talabijin ɗin ƙasar, ministan cikin gida Janar Tumba ya ba ne kyakkyawar fata na ganin hukumomin ƙasar sun shiga tattaunawa da masu ɗauke da makamai, wanda a cewarsa zai taimaka da cimma zaman lafiya mai ɗorewa a Nijar. Itinikar Alhassan, tsohon ɗan siyasa kuma tsohon ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar Nijar, ya yaba da wannan shawara daga hukumomin ƙasar.
Kowa ya yi farin cikin jin wannan magana ta hito daga bakin ministan cikin gida. Banda wannan wanga zancen tattauna, in kuna tunani shekaru da suka wuce, zamanin Mahamadou Issoufou da zamanin Muhammad Bazoum da shi da kanshi zamanin General Tchiani, na ba da wannan shawarwaru na waɗanga duka 'yan ƙasa ne. To ɗan ta'adda ɗan ƙasa ne, wanga waɗanda suka yi tawaye 'yan ƙasa ne, su sojoji da ake yaƙi da su 'yan ƙasa ne. Kuma 'yan ƙasan Nijar ne ke shan wahala talak. Kenan kiran da za mu yi nan shine su waɗancan 'yan bindiga su saddako su maido hankalinsu, 'yan ta'adda su maido hankalinsu, su sojawan da kansu waɗanda ke ikon ƙasan nan su maido hankalinsu.
Itinikar Alhassan daga jamhuriyar Nijar. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso Ibrahim Traore ya kai ziyara ga fursunonin da ke gidan yarin Baforo a lardin Sangeu. Traore ya ƙarfafa fursunonin gwiwa kan aikin da suke a wata gona mai faɗin hekta 40, yana mai jaddada buƙatar mutunta waɗanda ke kulle a gidajen yari saboda su ma mutane ne. An gabatar da sauye-sauye a tsarin gidajen yari ƙarƙashin gwamnatin shugaba Traore, inda ya tabbatar cewa suna koyar sana'o'in hannu domin dogaro da kansu bayan sun koma cikin al'umma. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Gwamnatin Tanzania ta ce sama da mutane 500 ne suka mutu a tarzomar ta barke yayin zaɓen shugaban kasa na shekarar bara, sabanin alkalman kungiyoyi da 'yan adawa da ke tabbatar da mutuwar sama da masu zanga-zangar 1,000. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Kwamitin da gwamnatin Tanzania ta nada domin gudanar da bincike kan tarzomar da aka samu ranar zaɓe ta bayyana haka cikin rahoto da ta fitar ranar Laraba, inda ya ce alkaluma da aka tattara sun nuna an samu asarar rayukan akalla mutane 518, yayin da mutane 2,390 suka jikkata, ciki har da 'yan sanda 120. Yayin da yake ƙarin haske kan rahoton, shugaban kwamitin Muhammad Shande Othman ya yi watsi da rahotanni da ke cewa adadin ya zarce haka, da kuma batun gano manyan kaburbura ko ɓoye gawarwaki a ɗakunan adana su da ke asibitin Dar es Salaam a matsayin shashi faɗi. 'Yan adawa da ƙungiyoyin addini a ƙasar dai sun zargi jami'an tsaro da kashe dubban mutane, yayin da alƙaluman jami'an diflomasiyya da na ƙasashen yamma suka yi ƙiyasin mutuwar mutane aƙalla 1,000 zuwa 2,000.
Tsohon shugaban ƙasar Senegal Macky Sall, kuma ɗan takara ɗaya tilo daga Afirka cikin waɗanda ke neman kujerar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, ya tsallake muhawara wadda majalisar ta gudanar a jiya Laraba don jin irin manufofin da kowannen su ke da shi. Macky Sall shi kaɗai ne ɗan takarar da bai taɓa riƙe wani mukami a cikin majalisar ba, kuma wanda ƙasarsa bata aike da takardar nuna goyon baya a gare shi ba, domin ƙasar Burundi ce ta aike da sunan shi a matsayin wanda take sanya mai gurbin Antonio Guterres. Sall ya kwashe tsawon awanni 3 yana jawabi ga majalisar.
Don samarwa duniya, wato don sanarwa duniya irin manufofin da yake da su da suka ƙunshi gyara tsarin mulki a duniya don kawar da danniya da babakere tare da bunƙasa tattalin arziki. To a yau Alhamis ne Papa Roma Leo ya kammala ziyarar da ya kai ƙasashe huɗu na Afirka, inda ya kakkausar suka ga yadda manyan shugabanni ke gudanar da jagoranci ta hanyar nuna son kai da yaƙe-yaƙe, matsayar da fusata shugaban Amurka Donald Trump. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Papa Roma Leo da ke jagorantar mabiya ɗariƙar Katolika kusan biliyan 1.400 ya kammala ziyarar tasa ce da gangamin da ya gudana a babban filin wasa na Equatorial Guinea, inda ɗaruruwan mutane suka halarta. A lokacin da yake gabatar da jawabi, wanda shine na 25 a ran gadin kwanaki 10 da ya a Afirka, ya buƙaci al'umma su gudanar da rayuwa mai cike da ban gaskiya da aminci, ganin dama abin da addinin Kiristanci ya koyar shine kuɓutar da mutane daga ƙangin bauta. Papa Roma Leo ya yi gargaɗin cewa son zuciya daga ɓangaren manyan attajiran duniya na barazana ga zaman lafiya ta yadda manyan ƙasashe ke keta dokokin ƙasa da ƙasa. Babban limamin mabiya ɗariƙa Katolika ta duniya Papa Roma Leo ya faro ziyarar tasa ce a ranar 12 ga wannan wata da muke ciki daga ƙasar Algeria, kafin ya ziyarci ƙasashen Kamaru da Angola, sannan ya tike a Equatorial Guinea, inda da tsakar ranar wannan Alhamis ɗin ya kama hanyar birnin Rome.
Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce mahukuntan Libya sun ceto 'yanci rani 404 a kan jirage 10 bayan sun tsinci kansu cikin mawuyacin hali a ruwa. Ƙungiyar agajin reshen Tobruk, wani birni a gabashin Libya da ke kusa da iyakar Masar, ta ce 'yanci ranin sun ƙunshi mutane daga mabambantan ƙasashe. Cikin wasu hotuna da Red Crescent ta wallafa a shafinta na Facebook, an ga yadda jami'an ta ke baiwa 'yanci ranin agajin gaggawa na lafiya da kuma abinci. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, kotu ta musamman da ke shari'a a laifuffuka ta sanar da shirin fara zama a karo na shida daga watan Yuni. Wannan shari'a da ke zama wacce aka daɗe ana jira da aka fi sani da shari'ar Bossembélé ta ƙunshi shari'ar tsohon shugaban ƙasar Francois Bozize da wasu tsaffin manyan jami'an sojin sa uku waɗanda ake zargi da keta dokokin mutunta ɗan adam na duniya saboda irin cin zarafin da ake zargin su da aikatawa kan fararen hula tsakanin shekarar 2009 zuwa 2013. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Iran ta ci gaba da tabbatar da ikonta a mashigin Hormuz mai muhimmanci da ta ƙwace jiragen ruwa biyu a wannan Alhamis, yayin da ɓangare ɗaya dakarun Amurka suka ci gaba da toshe hanyoyin teku tare da kama ƙarin jiragen ruwa na Iran. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Iran ta tabbatar da ƙarfin ikonta a mashigin ruwa na Hormuz ɗin ne a wani hoton bidiyo da kafar talabijin na ƙasar da ke nuna kwamandojinta na afka wani babban jirgin ruwan dakon kaya a tekun. Iran dai ta ce ba za ta buɗe mashigin ruwa da kashi 1 bisa 5 na man fetur da iskar gas na duniya ke bi ta kansa ba, har sai Amurka ta janye daga toshe tashoshin jiragen ruwanta. A nasu ɓangare, sojojin Amurka sun kama akalla jiragen ruwa uku masu ɗauke da tutar Iran a mashigin ruwan Asiya, yayin da a wannan Alhamis, shugaba Donald Trump ya umarci rundunar sojin ruwan Amurka da ta buɗe wuta kan duk wani jirgin ruwa da aka hango na ajiye nakiyoyi a mashigin Hormuz, daidai lokacin da masu binciken nakiyoyi na Amurka ke aiki domin share hanyoyin ruwan.
Prime Minister Lebanon Nawaf Salam ya zargi Isra'ila da aikata laifukan cin zarafin ɗan adam bayan kashe 'yar jaridar ƙasar Amal Khalil tare da jikkata abokiyar aikin ta Zainab Faraj a wani harin sama da ta kai ƙauyen Altahiri na kudancin ƙasar. Amal da Zainab na tsaka da bayar da rahoto kan wani harin Isra'ila kan wata mota a ranar Laraba, lokacin da Isra'ila ta kai musu hari suna ƙoƙarin samun mafaka a cikin wani gini. Jami'an lafiya sun samu nasarar ceto Faraj yayin da suka lalubo gawar Khalil daga cikin baraguzai sa'o'i bayan harin na Isra'ila. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da baiwa Ukraine bashin euro biliyan 90, matakin da ke zuwa bayan jinkirin da aka samu sakamakon rikicin mai da Hungary kan bututun man Druzhba da EU ta tabbatar da dawowar aikinsa a yanzu. Kwamishiniyar da ke kula da hulɗar ƙasashen mambobin EU da ma waɗanda ke nahiyar Turai, Marta Kos, ta ce dawowar aikin fitar da mai ta bututun Druzhba ya ƙara musu ƙwarin gwiwar baiwa Ukraine bashi don ƙarfafa tattalin arzikinta daidai lokacin da take ci gaba da gwabzawa da Rasha. A wannan Alhamis ake sa ran shugabannin Turai za su saki euro biliyan 90 da suka yi wa Ukraine ɗin alkawari yayin wani biki da aka gayyaci shugaba Volodymyr Zelensky a birnin Cyprus. Alƙalan kotun hukunta manyan laifuka ta duniya Sun tabbatar da dukkan zarge-zarge uku na kisa a matsayin cin zarafin ɗan adam kan tsohon shugaban ƙasar Philippines Rodrigo. A wannan Alhamis alƙalan suka ce sun samu ƙwararan hujjoji da ke tabbatar da cewa Rodrigo mai shekaru 81 ya taka rawa wajen kisan mutane 76 da yunƙurin kashe wasu biyu a wani ɓangare na abin da ya kira yaƙi da sha da safarar ƙwayoyi, wanda masu shigar da ƙara suka ce ya kashe dubban fararen hula a ƙasar.